Ko mutuwa yayi.
Wallahi zan zan gabje ki da mari.
Kuke da gado mai ƙarfi a nan. Baba!
Ya,
Wannan abu ne kai Kano kai wannan abu malam. Gaskiya fi sabilillahi kai ka san ciki. Da kai ka nuna min fifiko.
Wallahi sai na kulle gidana.
Ka nuna ka fi so na, ka fi son 'ya'yana. Shi yasa aka samu gaba cikin gidan da ni da 'ya'yana.
Kun san Allah. Wallahi korar ku zan sa wa gidana kwado. Saboda haka ban auro ki ba, ke ma ban aure ku dan ku zo ku haɗa mun zanga-zanga a cikin gidana ba. Yehe. Daman ni wallahi ciyar wannan tana nema ta mun yawa. Kuma ina da kokwantan wannan.
Baba, gidanka ko gidanmu?
Ke zo. Wannan mai ruwan kwaɗayin nan, wacce mai ruwan kwaɗayin can. Yanzu yanzu shekaran jiya a wajen rawar kalangu.
Baba, mene ni kuma?
Ki ba yaro razu kuɗan gidan sahura mai dan wake ne kafce ki da mari ba kin yi magana.
To baba yo.
Ye? Amma yanzu a ce maza maza da Allah mai ruwan injin nika. Abin da nake so da ku, kai ku shiga ɗaki. Shiga ɗaki. Yar yar yar. Wallahi wallahi zan koro katako ta ko ina. Wallahi zan koro katako.
Ka yi haƙuri.
Wallahi zan koro katako.
Haƙuri, insha Allah ba za mu ƙara ba. Ka yi haƙuri.
To bari ki ji. Kar ki ɗauki wani sanabe da iya yi. Kar ki ɗauki wata takama da rashin kunya. Kar ki ga kin haifi ƴaƴa biyu maza har da ɗaya mace tana makarantar kwana. Kar ki ga kina da ƴaƴa biyu mata ki ga kamar sun isa aure ki yi takama da warkajami. Wallahi zan sake ku da ƴaƴanku.
Allah ya baka.
Wallahi tallahi.
Ka yi haƙuri.
Wallahi za ki ƙara wa dawaye.
Ka yi haƙuri.
Wallahi za ki ƙara wa dawaye ciyarwa.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Wallahi za ki ƙara wa na'i duka mai sai da kananziri.
Ni dai na ba da haƙuri.
Wallahi tallahi ta asa.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri dan Allah. Ka yi haƙuri, ba za mu sake.
Har da wani wato mai zazzaɓi daban, mai shan kafuno daban. Ni ne da ciyarwa kuma a zo a yi zanga-zanga a fasaka a ɗebo 'yan sanda a tayar mun da hankali.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ban magana nan Allah ba za a ƙara ba. Insha Allah ba za a kuma ba.
Jiya na ba da kuɗin cefane. Na ba da 100, na ce ki ɗauki mutala ɗaya ki ajiye min ₦80, ban ₦80 ɗina.
To bari in
Ke kuma akwai ₦64 a kanki, ɗauko min ₦64 na. Wallahi zan daka miki.
Bari in kawo ni da in na kawo Maka canjin kai ka haƙura.
Ɗauko min. Ɗauko min ya ke na manta.
Ni ma idan na haƙura.
Ko ba ni da mantuwa. Ba ni da mantuwa
Ni ma in na kama ka haƙura.
Ya?
In na kawo ka haƙura.
Ya ɗauko ɗauko dai. Na haɗa 'yan kuɗaɗe na kuma sai in sallame ku. Ɗauko.
Idan aka sallame mu.
Wallahi zan kafce ki da mari. Wallahi yadda Allah ya mike kuma tunan na karɓar yatsu, wallahi zan kafce ki da mari. Sai ka ce wata matar arziki. Ah! Nan fa za mu je ƙauye aka rage mana hanya da ke tsautsayi aka ɗauke ma amalanke zan je Maraɗi. Suka je suka yi faci. Allah ya saka mu.
Ka kani na da Allah an bala ya ɗaukan bari. Nan baban namu ma maida da shago. Kawai ya turo ni gona in zo kwashe ta ci. To ga inda Allah ba da babu kuɗi da zai sa in je ni ba jaki ba a ce ɗaura ice in kai shi gida. Ta wallahi ga da wata ice banda ma duk yayi bakin ciki ya fara itace wallahi ne. Ya, aka zuwa.
Sannu da aiki.
Yawa. Ani da Allah.
Ne nake sannu da aiki. Ka kawo itace har an yi amfani da shi, an sauke girki, an dafa, kowa ya ci.
A na taho ne na canza shawara.
A gonar da ka zo?
Eh.
To.
Gani ne tsakani da Allah baya yiwuwa ni ba jaki ba a ce in zo in lodi ice.
Eh, gaskiya.
Kuma gashi kai Allah ya huta ya sa ka samu kuɗin nan. Kuma kana gani baba a garin nan.
Na'am.
Gabaki ɗaya saboda irin wadatuwa da ɗaukaka da Daushe ya samu a garin nan. Gaba ɗaya garin ya canza suna ya koma gidan Daushe.
Eh, gaskiya.
Kuma gaba ɗaya 'ya'yan Daushe ba wani ba wani mai wahala.
Ba kuma ba sa aikin wahala ko? Sai kai aka sa wahala.
Kuma ka gani da gani na ruwan ɗan hutu ne.
Ubanka ban ajiye ba, ban ba da ajiya ba. Kar ka haɗa kanka da gidan Daushe. Daushe wannan arziki da ka gani shi ma ina tunƙaho da shi, ba fa shi tara shi ba, shi ma fa gado yi.
Kani da Allah akwai saka.
Abin da nake so da kai, kar ka sake haɗa kaina da Daushe.
Kani da Allah ba.
Ka ji abin da na gaya maka.
Ni abin da ma nake tunani.
Eh,
Anya, ni na san dai kana da kuɗi.
Eh.
Gudu nike kada ka mutu ma in rasa wai ina ne ma'adana kuɗin nan. Da Allah ka dan gaya mai.
Kashe ni za ka aika.
Wayo wayo.
Kashe ni ka binne, kashe ni ka ɗiba.
Shine. Kada ka mutu. Ban san inda ka aje.
Ina na ce kashe ni ka ɗiba.
Ka gani ruwan 'yan hutu ne.
Kada ka gota ni.
Za ka ɗiba kai ko ba za ka ɗiba kai ba?
Itace ko? Zan ɗiba. Zan ɗiba.
Kai kuma irin taka tarbiyyar kenan. Wallahi shi ka ji jiki, ka da ni za ka yi?
Aminu daga shi ne.
Ka da ni za ka yi?
Aminu daga shi ne.
To ɗebi, ɗebi, ɗebi.
Ga ina
Haɗa.
Ka ɗebi abinka.
Itacen? Ba za ka ɗiba ba kenan. Ka dawo ba ka ɗiba. Anya wannan yaron na ne, anya ɗana ne. Kai baka neman albarka, baka tunanin kai ma girma za ka yi. Ubanka kwa 400 bai ajiye ba, ka riƙa haɗa kanka da gidansu Daushe.
Eh, dan da daga nan.
Boys.
Yawwa.
Wai me sami ne? Na ga ka jawo ni ba.
Ya mana, ya mana. Yawwa, abin da yasa na janyo ka. Ko ba gaskiya ba? Na ga tamu ta zo ɗaya da kai.
Kuma
ka ga dai yarinyar nan kanwata Nana.
Eh, Nana.
Eh, ka san mace ce kyakkyawa.
Ta waje na ke.
Eh, ta wajen ka.
Eh, ya kyakkyawa ce.
Fara ce tal. Eh, wa da na san kana kaunata.
To ba shi yasa ka ga na zo ba?
Yawwa. Abin da nake so da kai. Ni ana wa tunani da kuma na ni izinin. Na baka izini. Na baka doka da oda. Duk lokacin da ka tashi shigo cikin gidan nan, ka shigo kanka tsaye.
Ka shigo kai na tsaye.
Eh, amma abin da nake so da kai. Abin da nake so da kai. Ka lallaba ka sababo. Kokari.
Kuma ka san wani abu? Dama fa na daɗe ina kirkirar ta ba. A'a, na daɗe ina kirkirar ta.
To ka ci gaba da yi.
Kawai in yi.
Eh, ci gaba da yi. Karaman ƙwaƙwalwa ce da ita.
Kawai ka gama aiki.
Kuma za ka fitanta da fura.
Eh, da fura ko?
Eh, ka damo fura mai sanyin jaraba.
Da ƴan madara madara.
Eh, da ɗan madara madara.
Kin ga in kika lura a cikin karkara gab ba ku da tsara a cikin garin. In kika lura ma shiga kuma ta sha bamban a cikin garin nan. Sana kuma a duk garin nan aka shigo aka ce gidan Daushe, to babu wani gida wanda ya kai nan gidan fataka da kuɗi kawai da irin nuna isa, kin gane? Eh.
Aminu ke. To ka ji in gaya maka. Ka ga wannan shigar da muke yi? Talla muke yi sannan muke so.
Dan Allah.
Ai baban mai naka san ya sha kuɗin lukudi. Ka san dai kuɗin lukudi ko ba su ciwa. To haka yake. Da ni da kanwata sai dai in mun yi talla sannan mu sau kaya mu saka.
To amma kuma duk garin nan kowa ya san cewa babanku mai kuɗi ne.
Ah, ai kuɗin lukudi ne. Kuɗi ne wanda ba a cin su.
Kuɗin lukudi.
Kuɗin lukudi baka ga shi kan shi kaya ɗaya yake sawa. Kuɗi suna nan kugun shi. Mu ma sai mun yi talla ni da kanwata.
Kin gane ne? Wannan nake so shi ne kamata ya yi ki shirya an jima da yamma sai ya zo ɗauke ki sai mu tafi in koya maki hawan lemun tsami.
Shi ana koya hawan
Lemun tsami. Kai, amma ke da ba a ke da kunnan kashi.
Ina wuni baba, san ka zuwa.
Yanzu
A'a baba,
ka je ka yar banza yar wofi.
Ka karya mai ita baba.
Ko kawai za ka yi magani kenan.
A'a baba, kada ka karya ta. Kada ka karya
Yanzu ka zo gurin yata har kai ko la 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 ko kawai za ka yi. Buhun uba. Yaro zai kokawa da ubansa, Allah ya kama ƙarshen zamani. Wallahi tallahi sai an auna jini na. Wallahi sai da la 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 la.
A'a. Kaf arzikin Allah. Daushe, Alhaji Daushe. Wasu su sha miyar alayyahu da kuɗin su mumu. Ba ni ban ma san yadda Ban ma san yadda ake ka.
A'a, kaga. Kaka, barka dai. Barka dai.
Alhaji Allah. Alhaji Daushe International. Daushe fa Daushe International.
Kar ka cuce ni.
Ya lai.
Kar ka cuce ni. Ba zan baka ba.
Ba zan baka.
Wallahi ka san shi sha'anin kayan marmari.
Ya Allah sarki. Ai ko za ka gama marmarinka ka haɗiye marmarinka.
Ta uwar iyalin na ce yau gaba ɗaya.